Bismillah. Bismillah.
Assalamu alaiki mai ba Aliya abinci a baki mai daɗi. Assalamu alaiki faidil fiyudi kamar ku guda da annadi. Assalamu alaiki kairun nisa'il alami ya gazir judi. Wayo Fadima madara da zuma ƙarshen ƙure daɗi. Mai taɓa zuciyar duk masoyan annabi yanzu ya kuka. Inda na gadarta Allahu kan komai ya karɓi roƙona. To ashe wahala nake furta duk wasu sirrorin zukatana. Yadda yau na ji na yi zumbar cikin halara mai dasashi suna. Sai na ɗarsa ba za na zauna ba ai sai na yi nazara da mamana. Ai shi taken barana gurin miskini ne marar gata. To yau na zo bara gun abin da nake nema nake fata. Ka tsare ni Ubangiji kadda shaidanu su bige takardata. Lallai wasu baitukan wanda zan wa batuli ina kaɗaita ta. Ya almu'udi mabuɗi muhaimin wanda raka likin bayi. Kai yadda ka so ganin kanka ne kai zafi ko kai sanyi. Amma ka ji kan halittar ka wato ruhina yana nauyi. Ka tsaya mana har nazartar da burina na guje wa juyayi.
Madara da zuma ƙarshen ƙure daɗi. Mai taɓa zuciyar duk masoyin
annabi yanzu ya yi kuka. Ni dai dukkan salatin da zan ba zan domin buƙatu ba. Kawai su ne da ƙauna da cancanta ga wurin ba. Allah ka yi mai salatin misalin kun farko kuna raba. Wa alil baitu wa sahabatu wa walidihi kasaraba. A inda na tsinci kaina abin da ake lamarin kiyana na. A sanda na gane cewa ashe da akwai baiwa a harshe na. Da in na faɗa ana so aji na alalabu me na tattauna. Abinda nake buƙata idan kuka ji na ku koya aibuna. Wannan zarafinmu ne gun waliyai don su tsayar da ruhinmu, su cika mu da so da ƙauna su nisanta mu da masu kushe mu. Sharu ma'aruf ka dafa mana ka faɗa wa
batulu ummanmu.
Mafaka ‘ya'yanta ne kadimai ne sannan sha'irai ne.
Wayo Fatima. Madara da zuma ƙarshen kure daɗi. Mai taɓa zuciyar duk masoyin annabi.
Wai shin tafiya muke ko ne ba ko zaman hira? So dan dai yabo na ji kunyar Fatima na rera. Ta ina ma zan iya bayan an soki gidan kuzin nera, kuma tabbas mun ji sannan muna kallo mun kasa kai kara. A rufe shafin da ya faɗi ma ki jikan muke lulluɓe kowa, ke kin san buwaye ya ɗau zafi to bara aisawa. Tabbas ai sun fi ƙarfin mu ne kuma gwamnati ta wuce kowa. Mulki sun farta ala buwaye ne shi ya sa muke kuka. Yau zan yi yaban jikina a sanya ya tabbas mura bage ne.
In kika so ki amsa, idan ba ki amsa ma ba daidai ne. Amma uzuri guda zaki mana Fatima, mu masoya ne da sakan bandarsa cewa akwai na biyun kuma gobe wane ne. Abinda ya doki kaina akan gida na ya ce da ke umma, na san totin anan an kifar da halitta hujja al'umma. Hadisin na Aisha akwai maganar da ta buya mai girma. Harshen na nazara wa ai wani lambu ne na aljanna. Wayin imona ta zo da labarin ƙwazon ki aina'u, Aliyu da kansa shi ne yake shigar ke gaban sahawa'u. Yana magana yana ba da labarin ki gaɗa adda'u. Rasuli yana ta yin murmushi an nuna isa ta zara'u. Muna da ɗumautuwa yadda zan iya cewa mun ɗime munta. Kai ranar damuwa ba a murna in aka yi ta ambata. Illa zurfin ciki kan abin da kake so sai ya salwanta. Amma in dai ina nan da rai to faɗi mazanta gawurta. A dole na farke layar da ko makiyinta ya ji ta zai bita. Wayo Fatima.
Madara da zuma ƙarshen kure daɗi, mai taɓa zuciyar duk masoyin annabi yanzu ya yi kuka.
Ai ita samfarin shugaba ce babu abin da ya rasa. Tsakanin Fatima da ma'aiki babu abin da zai kusa. Alfarmar su ce arzikin su muke ci ɗauki kan watsa. Ho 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 ho. Eh, alamar so yawan ambato ne an san mu masoya ne. Duk lamarin da zai zo da Fatima ni na yarda daidai ne. Idan aka je tana yar. Ana wani hali Fatima za mu wayi gari mu ga mun faɗo. Idan baki zo ki rabu da mu ba al'amarin ba akwai saura. Eh, ana wani hali Fatima za mu wayi gari mu ga mun faɗo. Idan baki zo ki rabu da mu ba al'amarin ba akwai saura. Eh, na furta Aliyu, na furta Usainu, wai haka shi ne shi anci. Na bar sai na bar ahalin manzan mayin haka shi ne sunanci. Allah ka tsare ni da sunancin da zan wa halitta fadanci, ba zan wa batu da butulci ba idan na ina da na sha kuka. Sakon daga gunsu gurinsu yake zuwa jasadi ne ni nawa. Ku tsara abin da kuke so zan faɗe shi ina wata gaggawa, amma kuma Allah ƙarshe na ya kyautata kai ne mai kowa, saboda mutuncin Zainabu yar Ali kamar wata yar baiwa.
To da izinin Maulana yana wa kowa fatan alkhairi da ban gajiya, kuma Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ƙara mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana soyayyar ahalin gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi da shi Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa lafiya. Ya ba masa jagora kan al'amuransa. Duk wanda ya zo wurin nan Allah ya masa fatan
Ƙara lafiya kullum. Ƙara lafiya shi.